Jama'a, an samu matsala a jihar Kano. Kamar dai yadda kuke gani, wannan wani dattijo ne wanda ranar Juma'an nan da ta wuce ya je masallacin Juma'a ya yi sata a masallacin Juma'a na Tarauni, inda take yanke asirinsa yana tonuwa, matasa suka fara dukansa. Kamar yadda kuke gani, ana ruguguwar dukansa kenan, inda kaɗan daga cikin waɗannan matasa aka samu sauran masu imani ba su bari aka ci gaba da dukan wannan dattijo ba, inda suka ɗauke shi suka shiga da shi cikin masallaci, inda suka hana a ci gaba da dukansa, inda wasu suke cewa wannan dattijo da Allah ya sa matashi ne, to lallai dukan da za a mishi ya wuce wannan. To amma albarkacin cewan ƙarfinsa yanzu ya riga ya ƙare, ƙila ana ganin yanzu ko da sana'a ce zai je yi ba zai iya ba, to shi yasa suka tausaya masa, inda aka kawo shi cikin masallacin nan aka aje shi. To amma ku yanzu a ganin ku, idan mutum ya tsufa kamar wannan, shin ya kamata ya je ya bara ne, ko ya kamata ya je dinga ɗaukar kayan mutane ne? Domin dai wasu da dama suna ganin cewar wannan tsoho ya je ya ɗauki wannan kayan ne saboda yanzu ƙarfinsa ya ƙare, ba zai iya sana'a ba. To amma wannan fa ba hujja ne ba don ƙarfinka ya ƙare ba za ka iya sana'a ba ka je ka saci kayan wani. Sannan kuma ba hujja ne ba don ka tsufa ba za ka je kai bara ba, kuma ka ƙi zuwa kai bara ka ce kuma za ka je ka ɗauki kayan wani, masu kayan nan su kama ka su baka, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai ko da wani lokaci abin da muke kira ga mutane shine, kamar yadda 'yan sanda suke kira, shine a guji ɗaukar doka da hannu, domin ba ƙaramar matsala take jawowa ba. Domin duk gaskiyarka, duk mutuncinka, duk darajarka, in ka ɗauki doka da hannu, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama ka, lalle ba za ta yi maka da wasa ba. Allah ya kiyaye. Ga dai takaitaccen bidiyon don ku kalla.
Inda matashi ne, dama da matashi ne aiki.
Yanzu dan Allah dan Annabi, wannan babban mutum, dan girman Allah, ba yaro ba, wannan ba daidai ba ne ba.
In kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Allah ya kiyaye mu da ɗaukar kayan wani.